Gaban shi aka yi. Iza muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, mu yi farin ciki sosai. Inda na ji Shehu Mansur ya zo gari, shi ce alhamdulillah. Ina da niyyar zan je masa ziyara, sai na samu labari yau an ce zai zo ziyara. Shi ina ce ma Sheikh Ibrahim Abdul Khairat cewa lalle mu yi farin ciki sosai, domin Sheikh Ibrahim Mansur radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya yi wata zance cikin diwani, yana ce ya kunu zimamul alamina jami'ihim bi aidin rijali bil ulumi tamakkanu. Yace linzamin addinin Musulunci zai shigo hannun wasu maza, wannan mazan nan bil ulumi, da ilimi ne suka ci duniya. To dayansu shine Shehu mu Ibrahim. Allah ya saka mishi da alheri. Ko mutum ba ka son Shehu Ibrahim, in ka ji ba ki Sheikh Mansur, ka ƙara son Shehu Ibrahim. Randa ya sauko garin nan ya dace da 50 years anniversary da Maulan Sheikh Muhammad Salih Shaban ya fara maulidi, anda aka kare haidara, Sheikh Mansur ya muna mahadara da muka shiga ɗaki tare da Shehu. Shehu ce mini, "Fatu." Na ce eh. Ce Sheikh Mansur sufi ne, ya ce bawan Allah ne. To amma Sheikh Mansur yana shigowa Ghana, kuma ko da yaushe shigo Ghana yana zo ya gaida Shehu, amma gaskiya idon Shehu bai kama ba. Shi sa ran da ya zo na 50 years anniversary nan, shi na ce, "Amma Shehu, ina zuwa ko da yaushe ya shigo Ghana ina zo ya gaida kai." Shi ce, "Wallahi ka sani a ido na bai abin nan ba." Shi dai farko na san shi kenan, kuma da na gan shi shi na so shi. Shehu ya ce, "Wallahi na so shi." Allah ya saka mishi da alkhairi. Shehu kuwa, Maulana Shehu Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu, in ka so shi ai bukatan ka ya biya. Ba wanda zai so Shehu Ibrahim Niass shi kai waliyin Allah ne.
Kun ji?
Domin Shehu Umar Futi shi
Maulansu Shehu Ibrahim Inyass, in ka so shi buƙatar ka ta biya. Ba wanda zai so Shehu Ibrahim Inyass face sai in kai waliyin Allah ne sannan za ka so Shehu Ibrahim Inyass. Wa bil aksi, ba wanda zai ƙi Shehu Ibrahim Inyass sai idan kai maƙiyin Allah ne. Kaga sun ɗauki sayo Shehu Ibrahim sun dasa ita ce alama ta san Allah da ƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Shekul Islam bin Taimiyya, Allah ya ji kanshi, cikin min a Majmu'ul Fata yana faɗa, ba wanda ya isa ya zo ya kafa mana wani mutum ya sa cewa dole a bi shi, a kafa soyayya da ƙiyayya a kansa, in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To bari mu ƙarasa ji ku ji abin da yake faɗa.
Hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Shehu Umar Futi ya ce mana ahabba waliyi, tunda Annabi ya ce, Allah ya ce mana adali waliyan faqad azantu bil harbi, hadisul kursi ne. Shi Shehu Umar Futi ya tawili wannan hadisi, ya ce to in dai aka ne, man ahabba waliyi li annahu waliyyi fa huwa wali. Ya ce wanda ya so waliyi domin ba domin komai ba, kawai kana so shi domin waliyin Allah ne, ba domin abin da yake baka ba, a ba domin wani abu ne kake nema a wurin sa ya baka ba, kai ne kana so shi kawai, to kai ma ka zama waliyin Allah. Idan in muna son Shehu Ibrahim Niass, ba shakka mu waliyan Allah ne, martaba dai ne kawai muka fi juna, amma in ana ƙoƙari za a samu. Domin Shehu Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu cikin kasidunsa yana nuna mana cewa in ai ƙoƙari, domin ya ce wa fina rijalun sabiquna wa indana a'immat ilmi takarruma. A cikin almajirai na ke samun wannan in an yi ƙoƙari, amma bai yiwa a same shi sai an bi maza rijal, an bi su za a iya a sami wilaya domin hidimar Shehu kawai, ba da wani kana kasba ba, kana yi ma Shehu ka hidima ka samu wilaya. So ai mun gani misali shine Maulana Shehu Muhammad Salih Shaban, hidima kawai ya
To nan ne
domin
nan ne muhallin shahid da nake so. Kana iya zama ka zama waliyin Allah ba dan komai ba, kawai saboda kama Shehu Ibrahim Inyass hidima. Kaga maganan ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun bata ma taso ba. To mutanen nan so suke sai sun mai da mutane sun koma bayan su ba bayan Allah ba. Ita ce rigimar su da ahlus sunna. Mu kuma muna so mu mayar da mutane su koma su bauta ma Allah, su daina bautar bayan Allah. Wannan an ji murya ta ɗaya kenan. Bari mu ji murya ta biyu Wanda shi Shehu Mansur da kansa yake faɗa shi ma cewa idan ka so duk wanda ya so waliyi, to shi ma waliyi ne. Bari ku gani.
Wannan hadisi.
A karkashin wannan hadisi.
Man adali waliyan.
Man adali waliyan.
Sai ce to ka iya cewa man walali waliyan li ajli annahu waliyan ittakhadtuhu waliyan. Wanda ya so wani waliyi ba dan ilimin shi ba.
Wanda ya so wani waliyi ba don ilimin shi ba.
Ba dan kyan shi ba.
Ba don kyan shi ba.
Ba dan kwalliyan shi ba.
Ba don kwalliyan shi ba.
Ba dan dukiyan shi ba.
Ba don dukiyan shi ba.
Ba dan mulkin shi ba.
Ba don mulkin shi ba.
Ba dan jama'an shi ba.
Ba don jama'an shi ba.
A don waliyi ne.
Don waliyi ne kawai.
Yana son Allah.
Yana son Allah.
Allah yana son shi.
Allah yana son shi.
Kai kuma ka so shi.
Ke kuma ka so shi.
Allah ya ce to kai ma na so ka, na mai da kai wali.
Allah zai ce kai ma na so ka, na mai da kai wali.
Shi yasa a cikin zawiyoyinmu na faila.
Shi yasa a cikin zawiyoyinmu na faila.
Wanda bai san mu ba.
Wanda bai san mu ba.
To kun ji magana ta biyu. San shehi kaɗai, san shehu ne kaɗai na iya sa ka koma ka zama waliyin Allah. Amma ku duba yadda Ahlus Sunna kullum za su ce kuma waliyan nan in an tattara ba su kai sahabbai ba. Amma yadda Ahlus Sunna suke fafutuka gurin ba sahabban manzon Allah kariya a matsayin waliyai lamba ta ɗaya, ba su zama waliyai ba Ahlus Sunna, bal ma hasali a gurinsu in ka ji sun yi maganar makiya manzon Allah, to suna nufin Ahlus Sunna. To sai suka zo sai suka kafa wannan ka'ida da kaso shehi, kamar na Malam Nafi ya ce ko ba a ji ba ne, sauti baya fita. Wani sauti ne baya fita? Na wanda na sa koko nawa ne yanzu baya fita? A faɗa mana wani sautin ne bai fita. Sauti na ne bai fita ko sautin da na saka? Ok, sautin Sheikh Mansur. To bari in sake dawo da shi ko za a ji yanzu.
A karkashin wannan hadisi,
To ka iya cewa man walali waliyan li ajli annahu waliyan ittakhadtuhu waliyan. Wanda ya so wani waliyi ba dan ilimin shi ba.
Wanda ya so wani waliyi ba don ilimin shi ba.
Ba dan kyan shi ba.
Ba don kyan shi ba.
Ba dan kwalliyan shi ba.
Ba don kwalliyan shi ba.
Ba dan dukiyan shi ba.
Ba don dukiyan shi ba.
Ba dan mulkin shi ba.
Ba don mulkin shi ba.
Ba dan jama'an shi ba.
Ba don jama'an shi ba.
A don waliyi ne.
Don waliyi ne kawai.
Yana son Allah.
Yana son Allah.
Allah yana son shi.
Allah yana son shi.
Kai kuma ka so shi.
Ke kuma ka so shi.
Allah ya ce to kai ma na so ka, na mai da kai wali.
Allah zai ce kai ma na so ka, na mai da kai wali.
Shi yasa a cikin zawiyoyinmu na faila.
Shi yasa a cikin zawiyoyinmu na faila.
Wanda bai san mu ba.
Wanda bai san mu ba.
In ya shigo cikin mu.
In ya shigo cikin mu.
Ya ce
Ya ce ko mu wawaye ne.
Sosai kuwa.
Sosai kuwa.
Saboda ba mutumin banza ko ɗayan mu a wurin mu.
Ba mutumin banza mu a wurin mu ko ɗaya.
Kowa mutumin kirki.
Kowa mutumin kirki ne.
Sunayen mu ma za ka dinga jin suna mai kyau.
Sunayen mu ma za ka dinga ji suna ne masu kyau.
Abul Khairati.
Abul Khairati.
Babul Khairati.
Babul Khairati.
Muhammad Al-Fatih.
Muhammad Al-Fatih.
To Allah ya sa dai yanzu ana ji. Kun ga abin da yake magana, saƙon shine in dai ka riga ka so shehi, to shikenan ka riga ka zama waliyi kawai. Saboda haka maganan ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim, a ban sani ba ana ji ko ba a ji. Da Allah a rubuta mana sauti na yanzu yana fita ko bai fita.
Take yi, bari mu gani, bai kamata ba a ce. Yanzu a duba mana a gani idan wancan makin yana yin ƙara ne. A duba mana a gani yanzu ana ji? Yanzu a duba mana a gani yanzu to ana ji? Yanzu har yanzu ana ji yanzu? To na canza ne, yanzu ana ji. Barin sake dawo da maganarsa a ji abin da yake faɗa.
Wannan hadisi.
A ƙarƙashin wannan hadisi.
Man adali waliyan.
Man adali waliyan.
Sai ce to ka iya cewa man walali waliyan li ajli annahu waliyan ittakhadtuhu waliyan. Wanda ya so wani waliyi ba dan ilimin shi ba.
Wanda ya so wani wali ba don ilimin shi ba.
Ba dan kyan shi ba.
Ba don kyan shi ba.
Ba dan kwalliyan shi ba.
Ba don kwalliyan shi ba.
Ba dan dukiyan shi ba.
Ba don dukiyan shi ba.
Ba don mulkin shi ba.
Ba don mulkin shi ba.
Ba dan jama'an shi ba.
Ba don jama'an shi ba.
A don waliyi ne.
Don waliyi ne kawai.
Yana son Allah.
Yana son Allah.
Allah yana son shi.
Allah yana son shi.
Kai kuma ka so shi.
Ke kuma ka so shi.
Allah ya ce to kai ma na so ka, na mai da kai wali.
Allah zai ce kai ma na so ka, na mai da kai wali.
Shi yasa a cikin zawiyoyinmu na faila.
To kaji.
A cikin zawiyoyinmu na faila.
Son wani shehi, son wani shehi, don maganan waliyai wanda yanzu za a yi keke da keke ma tukunna musuluncin su ya ma fara sha kafin su zama waliyai. Ita ce maganan ma da ake yanzu tukunna a farko tukunna. Yanzu bari tafi kan wata magana wacce take ta da hatsari wadda shi Shehu Ibrahim Inyas ya ainihin wato faɗa. Bari za ku ji maganar da shi ya faɗa. Dala yanzu jama'a, idan zan sha ruwa yanzu, sai wani ya riƙe min ruwan, shi yake bani ruwan ina sha, me yake nunawa? Muna tare da wani da zan sha ruwa, idan ni nake ba shi ruwan yana sha, ko shi yake bani ruwan ina sha, da ni da shi wa ke nuna wani ya fi daraja? Lala muna buƙatar amsa daga masu saurare ko ta hanyar kwamin. In muna tafiya da wani sai aka ganni ni nake ɗibo ruwa ina bashi da hannuna yana sha. Eh? Ko shi aka ga ya ɗibo ruwa da hannunsa yana bani ina sha. Lala wa ke nuna darajar wani? Wanda aka gan shi yana bani ruwa da hannunsa ina sha, ko ni da nake bashi da hannuna yana sha, wa ke nuna wani yafi wani daraja? To bari ku ji nan gurin inda wannan yake faɗa. A gobe alƙiyama Shehu Ibrahim Inyas, manzon Allah ne zai bashi ruwa da hannunsa zai sha saboda renin hankali. A'a, ba wai ma a babin daraja ba, shi Shehu Ibrahim Inyas ɗin ya ba annabi ruwan ya sha. A'a, annabi ne zai ba Inyas ɗin ruwan ya sha saboda renin hankali. Sana hakku zo ma kuna da bakin magana ana ɗaga muku ƙafa. So to zan ɗauko wasu, bari ku ji inda yake faɗa wannan. Kuma shi wannan da zan kawo.
Yace zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammadu. Yan aljanna za su sha ruwan alkausara. In ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan, mun za mu sha wannan ruwan, ba kai ba zai kishi ba har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Sai Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma Annabi Muhammadu ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani in sha ranar alkiyama. Ta cewa ni Barhama
Wa inna li usaqi bi yumnil Hashimi mula.
Mutane jama'a kun ji kuwa? Kowa gobe alkiyama shi zai ɗibi ruwa ya sha da kanshi. Shehu Ibrahim Inyas ba wai manzan Allah ba ne shi zai ɗibo ya ba annabi ya sha, manzan Allah ne zai ɗibo ya ba Shehu Ibrahim ya sha.
Lala in haka ne, da Shehu Ibrahim da Annabi wa ke gaba da wani? Hmm? Wa ke gaba da wani? Kai Malam Abakar Maɗate, da wannan bala'in da wannan ɓannan a cikin ɗariƙarku da shehunanku da malamanku, shi wannan zan zo zan yi bayani a kansa. Wannan zan zo zan yi bayani a kansa, ya yi tarbiyatul azkar. Shehi ne, yana jin kansa isasshe ne. Zan dawo kansa, dan ba wanda ya sai ce mai jahili bai san ɗariƙa ba. Dan yadda yake hawa diwani yana fassara shi na Shehu Ibrahim, ka san cewa ya san ɗariƙa. To a wajen fassara diwanin ne kuma diwanin Shehu ne Shehu yake da.
Ya ce zan sha ruwan Alkausara a hannun Annabi Muhammadu. Dan aljanna za su sha ruwan Alkausara. In ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan, mun za mu sha wannan ruwan, ba kai ba zai kishi ba har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Sai Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma Annabi Muhammadu ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani in sha ranar alkiyama. Ta cewa ni Barhama
Wa innani usaqi bi yumnil Hashimi mula'in.
Ni kuma idan manzo Allah ya bani ruwan na sha, sai in shayar da ni kuma wanda ya dace da ni cikin masoyana, ni kuma in shayar da su wannan ruwan na Alkawsara.
Man qala qad abalaltu.
Wanda ya ce ni ɓatacce ne dan ya ji na kowa zai sha ruwan Alkawsara da kofi, ni kuma Annabi Muhammadu ne zai bani a tafin hannunsa in sha. To wanda ya ce ni ɓatacce ne dan na faɗi wannan, To ai Allah shine shaida.
Alhaqqu shahid. Ala annani da Hashim.
Na cewa Wallahi ban taɓa kaucewa daga hanyar Annabi Muhammad ba, ni sahibu shari'ati ne.
Fa ad-dinu mawruthun.
Ai addini, wannan addini abin gado.
Kun ji wannan mutumin, gobe alkiyama kowa zai ɗibi ruwa isha da hannunsa, amma Shehu Ibrahim Inyas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne zai ɗibi ruwa ya bashi ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsakaninmu da Allah mai wa juna adalci. A cikin wannan fa magana fa tana cikin diwani fa. A cikin wannan maganar da Shehu Ibrahim Inyas zai, akwai rena Annabi ko babu? Tsakaninmu da Allah mu faɗa wa kanmu juna gaskiya. Wannan maganar da Shehu Ibrahim Inyas yi, akwai rena Annabi ko babu rena Annabi? Eh, amma duk wannan bannan kun ɓoye wa mutane, kun ƙi fitowa ku faɗa. Wallahi inna Allaha mukhrijum ma kuntum taktum. Duk abin da kuka ɓoye wa mutane na littattafanku, wallahi sai dai in Allah bai ara mana lokaci muna da rai ba, sai mun fito da shi. Ba kuma wannan taɓargazar ba ne kaɗai fa. Ya ce za su yi tafiya da Annabi, Annabi shine ɗan rakiyarsa. Gashi nan cikin diwani na karanto, idan ma baka yadda da fassara ta ba, sai kuma in kawo ɗan Tijjaniyan da shi ma haka i fassara, ɗan Tijjaniyan da ya yi tarbiyatul azkari, ya yi wusuli a diwani na ƙarshe, Diwanu Nurul Haqqi, da ya zo nan cewa alam tadri annal Hashimiyya mu'ayyidi, baka san cewa annabin nan ɗan Bahashiman dangi ba shine mai ƙarfafa ta. Idza da hishal aktabu, idan kudubai suka ruɗe a alƙiyama, idan qila fanfizu, lokacin da Allah zai kira ci ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Sai ya ce kai laqad fada ahbabi, wallahi masoyana sun rabauta. Shi yasa kullum zaka ji ba su da wata magana sai soyayya, soyayya, soyayya. Sai ya ce janau garsa hubbihim, sun tsinki a wato abin da suka na soyayya su. Mata ƙila Barhamul Khadimul Munafizu, lokacin da za a ce ina Barhama ike, wanda shi zai zartar da al'amarin halitta gobe alkiyama. Aikin da manzan Allah ya kamata ya tashi yayi na ceto a nan gurin kuma sai suka nuna a'a, ai ba ma Annabi ba ne zai yi, Inyas ne zai yi. Sai ya ce in kana musu, sai ya ce wa qalqa da mamduhi, wanda nake yabo Annabi Muhammad ya riga ya faɗa cewa fa inni mufawwidun umuri ila Barhama fa huwa al-munaffizu. Al'amarin da Annabi zai yi gobe alkiyama a gaban Allah zai watso wa Shehu Ibrahim ne zai tashi. In akwai wanda yake musu, sai in kawo ɗan ɗariƙa, sai in ce to ga wani ɗan ɗariƙan ya fassara diwani kuma haka ya fassara, don ku dinga rena hankalin mutane ku ci ai ba a gane fassara ba ne.
To wannan maganar saboda muninta, kun ga nan gurin ya faɗa ko? Nan gurin ya faɗa ko? Gobe alƙiyama matsayin da manzon Allah zai ce ana laha, ana laha. To wai idan an zo wannan aikin annabi ne zai turo Shehu Ibrahim in ya zai shi, sai dai ya zauna. Nan gurin kuma kun ji inda ya faɗa, barin sake dawo da shi.
Yace zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammadu. Yan aljanna za su sha ruwan alkausara. In ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan, mun za mu sha wannan ruwan, ba kai ba zai kishi ba har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma Annabi Muhammadu ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani in sha ranar alkiyama. Ta cewa ni Barhama
Wa innani usaqi bi yumni al-hashimi mula'in.
Ni kuma idan manzo Allah ya bani ruwan na sha, sai in shayar da ni kuma wanda ya dace da ni cikin masoyana, ni kuma in shayar da su wannan ruwan na alkawasara.
Man qala qad abalaltu.
Wanda ya ce ni ɓatacce ne dan ya ji na kowa zai sha ruwan alkawasara da kofi, ni kuma Annabi Muhammadu ne zai bani a tafin hannunsa in sha. To wanda ya ce ni ɓatacce ne dan na faɗi wannan, Wa Allah shine shaida.
Alhaqqu shahid. Ala annani cewa Hashim.
Ahlitu cewa Wallahi ba taɓa kaucewa daga hanyar Annabi Muhammad ba, ni sahibu shari'ati ne.
Fa ad-din mawruthun.
Ai addini wannan.
Kun ji tare da ya faɗawa annabi wannan maganan, wai bai kauce daga kan tafarki ba. Ba na tsammanin ko sai na Abubakar Siddiqu hadhihi al'umma, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sha ruwa, sannan a ce wai annabi ne zai ba Abubakar ruwan shi ya sha, ba wai Abubakar Siddiqu ya ba annabi ruwan bai sha. Kai jama'a, wannan maganar fa a duba ta fa. Wannan magana fa Shehu Ibrahim in ta, kuma wannan magana fa tana cikin diwani ba yi wannan maganar ba. To yanzu dan Allah, in dan Tijjaniya yana da kunya, ya fito ya ce wani ya soki ma'aiki. Tsakaninmu da Allah fa, ana muku kara, ana muku ta ido, ana so a zauna lafiya ƙasa, eh? Amma ku kuna ganin shekara nawa kuna laƙaba mana cewa maƙiya annabi, amma muna yin haƙuri da waɗannan kalmomin tare da abin da kuke so ku dinga ji na ƙiyayyar annabin a bakinmu ba ku ji ba. Wani abun ne, abu ne ya tabbata a nassi, za a ja a faɗawa mutane, ku murɗe ma'anar, ku ce zagin annabi aka yi. So nawa kuka yi haka? To sai ga shehunanku suna irin wannan maganar. Shi wannan da na kafa hujja da shi yanzu, bayan magana tana cikin diwani, bari ku ji, ya yi wato tarbiyatul azkar da kansa, ya yi tarbiyatul azkar da kansa, ya yi tarbiyatul azkar. Bari in gani daga cikin ya yi tarbiyatul azkar da kansa, sannan ya yi bayanin akan tarbiyatul azkar ɗin yadda a shi kansa Shehu Ibrahim Inyass ya yi magana a kanta da kuma yadda ya ce kada a bayyana sirri. Bari ku ji, bari ku ji nan gurin.
Fahimci azumi faniya, to ai wannan azumin shi ne faniyar karewa. Yanzu kai ba da ya kare ba, ya za ka zauna da yunwa? Ai ka kare kenan, ba ci ba sha ba kula mata. Ai mana ba saduwa da mata, ba ci ba sha, to ka tabbatar faniyar ka kare. Kanai duk wanda ba azumin ya zo yi ba, baka isa kai wannan awoyin ba, kuma baka ci abinci ba. Eh, duk inda 10 na safe sai zaka ji ka fara kiki cewa ciwon kai ya kama ka. Amma ga mu ba ma yin sahur ma, sahur din ma mu ba yin sa, amma ga shi zaka gani. Eh, kuma ka ga mutum kudu duk ba da ya rame. Duk wanda rikicin da kake gani ai ba wani rami haka da kai. So da yan wanda ya ce ma ka rame, shi ma haka yake. Yawwa, to shi ne shi ma ya rame din haka yake. Shi ne abin da ake ko ba haka bane? To ai faniyar karewa kai fana'i, kuma wanda ya fana'i ba ai ba zai azumi ba. To shi ne fa karewar kenan. Eh, ka zama kuma ka koma can kenan, ba ci ba sha ba aure.
Kula matan kenan. To mu je.
فقد ذاق سر المصطفى.
Haka nan kuma wanda ya ɗanɗani sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka ba shi babban rabo na tsaraba.
وأتيف
To dama bihi daga gare shi ne lamarin, kuma sai ka gane abin da ka gare shi ne daga shi ne.
وإليه منه مزاله.
Kai kuma haka makewaya ta fihi a cikinsa ne.
فذاك ينال القدس.
To a nan ne za ka sami wato ainihin kudusi, tsarki.
أنقى.
An ka za ka tsarkaka.
وأنزف.
Za ka tsarkaka.
هناك تراه.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eh, idan ka narke, kai fana'i, kai sallar, kai wuridan, kai abubuwan da aka baka, ka ja, ka ja, ka ja, eh, ka ji kuma awwali. La ilaha illallah. Eh, kada kuma awwali sai ne.
هناك تراه.
To a nan ne za ka gan shi.
أو يراك.
Ko shi ya ganka, matsayin ka bai kai shi ya ganka, an kai maka gan shi ba ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mana to waje.
فلا تكن.
To idan ne kurman Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, ka ga bage su kenan. Ko mutu. To Shehu ya ce me? Ya Shehu kuna ji ko? Ku saurara ku ji, ya ce idan ka narke kai bala'i ka tafi, kan ta ci awwali, tafiya ta tafi, hunaka a cananka ne tarahu za ka gan shi. Aw ya raka ko kuma shi ya ganka. To idan ka kai wannan gurin, fala ta kun, babu kai. Babu kai, ba kansar ce ba, an gama kai, babu kai kawai zai yi. To sai ne Wasa kai shiru ka kama bakinka.
Wasa. Waika.
Wai ka kana bani mamaki ba da ka shiga ɗaki ka sha wahala, ga yunwa, ga ishirwa, ga sauro, ga malaria, ga typhoid, ka fito kana zancen banza a waje, a za mu sake mai da kai. Wallahi sai ka koma. Eh, Shehu idan Shehu Ibrahim ya ce sa ka ga bakinka, wai ka ina al'ajabin ka, la ta ik, kar ka faɗi komai, ka shiru kawai.
Hakarin kifan.
Kifan kifa kifan. Shi ne mana ya ce har ka ne, har ka ne. To shi ya jero su na kan ya ce wasa.
Ai haƙuri.
Ce wasa kai shiru. Eh, wanka ina al'ajaban ka, ina mamakin ka, la tan ik, kar ka furci komai, kai shiru kawai, san da ka gano to yi shiru. Ya ce har ka kame kifan kifa, tsaya tsaya da muka mai da kai. In ka fita ka je ka faɗa sun ma duka, oho.
وكسر أصنام.
Za ka sha taɓa ne, billahi la ilaha illa huwa, kuma mun yi daidai da aka dake ka wallahi, dan shi baya wasa amma je.
وكسر أصنام.
To kun ga ashe Shehu Ibrahim Inyass da suka koyar da tarbiyya irin wannan wanda yake faɗa. Zan kawo wani na maganan ana zama Allah, dama ya ce kada a faɗa. Shi yasa ka ji wannan ya ce in ka je ka faɗa wani abu ya same ka, kai ka jawa kanka. To ta yaya za a yi wani ya zo ya rena mana hankali ya ce su Shehu Ibrahim Inyass ba su suka koyar da aƙidar kuwa Allah ba ne? Bari ku gani, zan kawo nan gurin. Shi wannan yayi tarbiyatul alkar, bari ku ga wannan inda yake faɗa, bari ku ji.
Allah ne mai tsarewa, ubangijin laya, ka tsare mu dan abin da yake cikin laya alqur'ani. A bakin ka ka kame kaza kaza. Eh, to shine abin da yake akwai. Ka gani tarbiyyar zamani ma wani sai ce wai ka shiga tarbiyya da waya. Ai mun ji abin da Shehu ce, in ka ga abin to ka kiyaye bakin ka ka kame kaza ka.
Bari ku ji.
Amin, yawwa, amin. To Shehu kenan, muna godiya. To
وكسر أصناما.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah kun ji Shehu yayi mana bayani ko? Ai mun ji abin da Shehu ce, in ka ga abin to ka kiyaye bakin ka ka kame kaza kaza. Eh, to shine abin da yake akwai. Ka gani tarbiyyar zamani ma wani sai ce wai ka shiga tarbiyya da waya. Aka ga
To kun ji ya ce Shehu dama ya bayani, in ka shiga abin da ka gano, in ka dawo ka ja bakinka ka kame, kai shiru, ba sai ka faɗa ba. Shehu ya faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da zai faɗa.
Akwai magana nan. Eh, saboda to ai ina ma ka ganta, idan abin ya zo ma sai ka fasa ta ba. In dai har kai ya to ko haka ba ne, wallahi za ka ragargaza waya. Da shi sa ma wayannan din ba a sa su ma, zuwa ake kawai a je a kai su wani yan bukka ko dan wani shago wani guri. Wani an taba kai shi yana aka sa wai har da sifili zuma da wai. Ya a ɗakin tarbiyyar da abin ya zo ma duk sai da ya ragargaza su. Yana ƙarya ne, na sha yi na Wasu Fulani ba mun kai su can gidan yaron mu nan ma, a lokacin da abin ya zo suka ta sama suka hauro, an kulle su ma, suka gurgo tsakiyar mata, suka kyakketa kayan jikinsu, suka rukuso, suka ɓaɓɓalle shaurar da uwa da wani aka suka ana ga mahaukata suna lafiya illallah, lafiya illallah.
Bari.
To gida ake so an fita ake can jeji nan kawai lalura ce bayan da za yi. Shi yasa sai kaga sai dai haƙuri, sai a ajiye ka nan da sai haƙuri, amma a karɓe waya. Abu da zai rinka tambaye waɗansu suna ba shi amsa ta ƙarya ko hauka ko shirme. To ajiye wai ka kawai, ajiye Qur'ani, ajiye littattafai duka, kawai kadai ake so ka gano, sai a ce shiga a yi addu'a, ba shi kenan ba, ka ba ka je kuma ka tuntuɓo ka gano ilimin, shi kenan. Wani ne ba ka amsa wannan banza, kamar sata jarrabawa ne, ka sata jarraba, ka ci ajin, ka samu kwalin, to ilimin fa ba shi ne abin da ai ba ilimin. To ilimin ka gane shi ne abin da ake nufi, ba wai saurin ba, ilimin. To Allah ya gane da mu. Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri. To shi ya ce wakan sara ne.
To kun ji, shi da kansa yana ba da labari sun kai wasu yara sun je sun yi tarbiyya, da abin ya zo kawai sai dai ganin aka yaran sun fito suna cewa la a illallah, ba wani abu in ba Allah ba. Saboda haka maganan wai ku zo kuna yaudaran mutane kuna cewa wai yan haƙiƙa ne, ina rantse muku da Allah da shi Ibrahim Inyas da Tijjani yan haƙiƙa ne, irin wannan da su suke gudu a jingina musu yanzu. Kuma ai magana ake ta karatu, ai ga muga kwaye, ga muga kwaye, ba magana ake yi ta karatu ba, to ga muga. So akwai abubuwa da yawa. Shi wannan din yayi tarbiyatul azkar din, kuma watakila akwai gabar da in an zo in akwai buƙatar in nuna, ina iya ainihin wato a saka inda ya tabbatar da yayi tarbiyatul azkar. Ina labaru ku ji wannan.
Shehu Ibrahim ya kasa shi ne uban kogo. Duk irin da Shehu ya ce in na daga kai na ina duba adaran Allah. Ka ji ko? Magana da muke na Shehu Ibrahim, in muka faɗi maka hankali ka ya tashi. Kana son ka mutu. Mun faɗi maka wallahi ka mutu. Domin mun faɗi da Shehu Ibrahim ba wai mun kirkiro shi da kan Shehu faɗi. Yace tudi'u liyal afaq hatta ka annani ushahidu al-ghaib al-ghaib duna an-nu'as. Yace ina haska kamil akan na daga kai nan na duban lawul mahfuz. Duna an-nu'as.
Kun ga maganan Shehu Ibrahim ya ce ba su suka kirkiran mai mafaɗa yayi, ya ce in ya ɗaga kanshi yana hango lauhil mahfuz. Bari ku ci gaba da ji ku ji.
Ba gangani nake yi ba, a'a, ina ganin clear abin da na so wallahi shan share. Shan zani makamin da Allah ya ba shi Ibrahim ke. Abin da na so almaji na ya roke ni wallahi ko yau cikin adara ka roki shi Ibrahim abin da bai so ba ka so shi Ibrahim a share shi lawal mahfuz. Malam shanin wali.
Kaji idan ka roƙi Shehu Ibrahim Inyas, idan ya ga dama ko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an rubuta abu a lauhil mahfuz, yana iya sa a share abu. Saboda haka maganan yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab, to shi ma shi Ibrahim yanzu yana da wannan iko, yana da wannan iko. Bari mu ci gaba da
Shanun gari wani wali ya daga kansa kawai shi ga cikin adara. Zace waliyai muke yi ba, mu yayin waliyai ne, mu abincin waliyi muke yi. Amma muna mai in kai baka cikin mu kai su ka yi magana ko eh ko wani abin da yake so. Eh, mu lamarin mu an kani ka bai doki sai da in ka ji kuwa ka ce ruwa. Allah ya wuce da kai. Eh, Allah ya wuce da kai. Inda ya kai sai ya gan kama almajiri.
To kun ji, wannan yana ɗaya daga cikin maganar mutanen nan. Abin da ya sa na ce muna tare da Malam Maɗatai, bayan da irin wannan taɓargazar da take cikin littattafansu da shehinansu, a Malam Maɗatai bai rubuta littafi ba akan kurakuran Wahabiya. Duk duniya ba wanda ya taɓa irin wannan maganar cikin malaman sunna, saboda rena annabi ka ce in an je gobe alƙiyama kowa zai ɗibi ruwa ya sha da hannunsa, amma kai wai manzan Allah shi zai ɗibi ruwa ibaka da hannunsa. Allah ya sa mu dace. Wannan littafin nashi a yi haƙuri, na ga wuta ya ɗauke. Wannan littafin nashi a Al'awasim ɗin nan akwai matsaloli da ya tattauna, shi yasa na ce muku masu mugun yawa. Daga ciki, idan ka tafi cikin littafin shi, wai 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 Maɗatai ne zai ce wai su Shekul Islamu bin Taimiyya wai su suka kawo rabuwar kan musulmi. A shafi na 22 ta bil jumlati fabnu Taimiyya huwa awwal man ansha'a al-ikhtilafa ash-shani, shine wanda ya farar da saɓani mummuna fil ummatil muhammadiyya, wa huwa alladhi shattata al-ummata wa farraqa al-muslimina منذ زمنه إلى اليوم، نسأل الله أن يجازيه بما افترقه، آمين. Tun daga lokacin shi har zuwa yanzu naka muna roƙon Allah ya saka Ibnu Taymiyya da abin da ya na raba al'ummar musulmi. Kai ka ji dan Allah, wai Ibnu Taymiyya ne ya raba al'ummar musulmi? Ibnu Taymiyya fa. Yanzu wannan bala'in da suka kawo wa mutane ba raba kan al'ummar musulmi ba ne? Wannan masifar da suka kawo wa mutane ba raba kan al'ummar musulmi ba ne? Da ya zo a shafi na wannan na 28 cewa ya ƙultu, sai na ce, wa hal ya juzu ba'a da hada kullihi an yusamma aw yusafa bi shaykh islam? Bayan wannan ya halatta ko a siffanta Ibnu Taymiyya da shaykhul islam? Sai ya ce la wa alfu la, bal huwa shaykhul mujassima, yana daga cikin shehi na mujassima. Har ya zo inda yake cewa min al-jadiri bi dhikri huwa anna hadha al-laqaba, ya ce daga cikin abin da ya cancanta in ambata a nan, wannan laƙabin na cewa mutum Sheikhul Islam bin Taymiyya, sai ya ce bid'atun fid din ma anzalallahu biha min sultan, bid'a ce a cikin addini, Allah bai saukar da dalili akan ta ba. Sai ya ce a walakinnahum yatabajjahuna bihi wa min thamma yunkiruna wa taksha'irru juluduhum idza sami'u wahidan minna yaqulu sayyiduna Muhammadin, har zuwa ƙarshen libugdihim wa karahatihim wa karahatu taswidihim ar-rasul ma'a anna ar-rasul yaqulu ana sayyidu walad adam. Yazo ya matsa abubuwa da makamantansu. To maganar da ya faɗa a wannan shafin, shi yasa na ce muku in ka ce za a ɗauki littafin nan a bi shi daga bango zuwa bango, idan a rubuce za a yi raddi, to za a fitar da ɓanna mujalladi 10 irin wannan akan ƙarerar da yi. Cikin maganar da yake cewa wai wannan laƙabin amfani da shi a cewa mutum Shekul Islamu bid'a ce, sai ce ma anzalallahu biha min sultan. To ai malam Maɗace, in ku wannan bid'a ne, to ai tuntuna ashe ko kuna kan bid'ar da ma anzalallahu biha min sultan. Yanzu wannan littafin a kalle shi a gani, da Allah mai sunansa, za a ga sunansa shine Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykhul Islam. Sa'adatul me Anam bi aqwali Shaykhul Islam, wanda shi Shehu Ibrahim Inyas, wa huwa kitabun nafisun ya tawi ala iddatin min khutab maulana wa shaykhina wa wasilatina ila Allah qutubul irshad, har zuwa ƙarshen sunan da suka yi wa littafin. A malam Maɗatai, dama a shi malaman ku ba su san cewa ba wannan laƙabin bid'a ne ma anzalallahu biha min sultan. Suka zo suka tattara littafi suka sa mai suna Kitabu Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam, kuma suna nufin Shehu Ibrahim Inyas. Ɗayan biyu, ko dai da wannan jahilcin ka bayyana atta abin da ke gidanka ka manta da shi, ko kuma in kana sane, to yanzu a ta bakin Malam Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata ya ce dara ta ci gida. To yanzu dara ta ci gida shine bid'ar ku kanku a gidanku ana yin ta. Dan an cewa Shehu Ibrahim Inyas Shehul Islam, Shehul Islam. Gashi ga littafin, da fatan mutane sun ga littafin. Bari in yi haka a gaban gwan littafin da kyau. Ban sani ba ko ana gani, bari in yi haka. Bangon littafin an gani? Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam. Idan ba a gani ba har yanzu, Bari mu yi haka a gani. Sunan littafin kenan. To kaga wannan shine abin da zamu ce maka darata ci gida. Sana abu na biyu, abin ban mamaki, Malam Maɗatai, ashe ka rubuta wannan littafin, ashe kafin Shekul Islam bin Taimiyya baka san akwai malamai har a cikin sahabbai ba da ake musu laƙabi da Shekul Islam? To shine a gurguje zan kawo maka malamai guda 20, kuma daga ciki inda lokaci zai bayar mu kawo da yawa, har da sufayen da ake ce musu Shekul Islam tun kafin Shekul Islam bin Taimiyya. Idan ka tafi cikin Siru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, a mujalladi na 3, shafi na 204, a tarjama ta 45, Abdullahi bin Umar bin Khattab bin Nufail. Malam Abubakar Maɗatai ya san cewa da Imam Zahabi izo tarjamansa ice bin Adi bin Galib bin Lu'ai bin Galib al-Imamu, sai ya ce al-Qudwatu, sai ya ce Sheikhul Islam Abu Abdurrahman al-Quraishi al-Adawi al-Makki thumma al-Madani. Abdullahi dan Umar. Yanzu a gurinka kenan wannan laƙabin da ake wa Abdullahi dan Umar biɗa ce da ma anzalallahu biha min sultan. Ɗaya kenan. Idan ka sake tafiya cikin Siru a Alamin Nubala a mujalladi na 4, shafi na 253, da ya zo kan Abu Raja al-Utaridi Imran bin Milhan, haka ya ce al-Imam al-Kabiru Sheikhul Islam Imran bin Milhan at-Tamimi al-Basri min kibar al-mukhdaramina, adraka al-jahiliya wa aslama ba'da fath Makkah wa lam yara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama. Kaga shine na biyu a tarjama ta 93. Idan ka dawo na uku a mujalladi na 4, shafi na 468, tarjama ta 177, Abu Qilaba Aljurmi Abdullahi bin Zaidi bin Amr au Amir bin Natil bin Malikin al-Imamu, sai ce Sheikhul Islam Abu Qilaba Aljurmi. Malami na huɗu shine da ya sake kawo tarjamarsa a cikin mujalladi na 4, shafi na 606, tarjama ta 246, da ya sa Muhammad bin Sirina Abubakar al-Ansari, sai ya sa masa al-Imamu Sheikhul Islam Abubakar al-Ansari har zuwa ƙarshe. Malami na biyar shine a mujalladi na 7, shafi na 78, shine tarjama ta 29, shine Ata ibn Abi Riba aslama Quraishiyun, da ya zo tarjama su sai ce al-Imamu Sheikhul Islam Muftil Haram Abu Muhammad al-Qurashi maulahum al-Makki, ya kawo tarjamarsa. Idan ka zo malami na shida a cikin mujalladi na 5, shafi na 191, tarjama ta 70, shine Talhat bin Musarrif bin Amr al-Yami ibn Ka'ab al-Imam al-Hafiz al-Muqri al-Mujawwid Sheikhul Islam Abu Muhammad al-Yami al-Hamdani al-Kufi, ya kawo tarjamarsa. Wannan fa yayi karatu wajen Anas dan Maliku. Idan ka zo malami na bakwai shine Sabit bin Aslam Abu Muhammad al-Bunani. Al-Imam Az-Zahabi da ya tashi ka sai ce al-Imam al-Qudwatu Sheikhul Islam Abu Muhammad al-Bunani maulahum al-Basri, ya kawo tarjamarsa. Idan ka tafi malami na takwas shine a tarjama ta a mujalladi na 5, shafi na 353, tarjama ta 163, cewa ya Muhammad bin al-Munkadir Abdullahi bin Abdullahi al-Qurashi at-Tamimi ibn al-Hudayr bin Abdul Uzza bin Amir bin al-Harith bin Haris bin Sa'd bin Taym bin Murra bin Ka'ab bin al-Imam al-Hafiz al-Qudwah, sai yace Shaykhul Islam, ya kira yace masa Shaykhul Islam. Idan ka zo malami na tara, ya kawo tarjamarsa a mujalladi na 6, shafi na 34, shine tarjama ta 12, sai ce Hisham bin Urwa bin Zubair bin al-Awwam al-Asadi, yace bin Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab, sai ce al-Imam as-Siqatu Shaykhul Islam Abul Munzir al-Qurashi al-Asadi, ya kira shi yace masa Shaykhul Islam. Idan ka tafi cikin ciki dai mujalladi na 6, shafi na 169, 166, tarjama ta 92, cewa Suleiman bin Tarkhan Abul Mu'tamir At-Taimi ko At-Taimiyu, Sai ya ce al-imamu Sheikhul Islam Abul Mu'tamir At-Taymi Al-Basri, malami na 11 a mujalladi na 6, shafi na 223, tarjama ta 110, Al-A'amashi Sulaiman bin Mihran Al-Kahiliyu. Sai ya ce al-imamu Sheikhul Islam Sheikhul Muqri'ina wal Muhaddithina Abu Muhammad Al-Asadi Al-Kahili maulahum Al-Kufi Al-Hafiz. Sai ya kira shi. Malami na 12 a tarjama ta 169, shafi na 411, mujalladi na 6, cewa Al-Afriqi Abdurrahman bin Ziyad bin An'am. Kuma fa duk suna da hadisai wasu, kamar wannan yana da hadisai cikin Sunanu Abi Dawud da Sunanu Tirmidhi da makamantansu, cewa al-Imam al-Qudwatu Shaykhul Islam Abu Ayyub Ash-Sha'bani al-Ifriqi qadi Ifriqiya wa alimuha wa muhaddisuha ala su'in fi hifzihi. Idan ka tafi malami na 13, shine a tarjama ta 1, mujalladi na 7, shafi na 5, shine Ma'amar bin Rashid Abu Urwat al-Azdi maulahum. Sai ya ce al-Imamu al-Hafiz Shaykhul Islam Abu Urwata ibn Abi Amr al-Azdi maulahum al-Basri nazilul Yaman. Sai ya kawo malami na 13. Malami na 14, tarjama ta 48, shafi na 107, mujalladi na 7, al-Auza'iyu Abdurrahman bin Amr bin Muhammad. Sai ce Sheikhul Islam wa alimu ahli Sham Abu Amr al-Auza'i ya kawo. Malami na 15 a tarjama ta 50, shafi na 140, mujalladi na 7, shine Ibn Abi Zi'ib Muhammad bin Abdurrahman al-Amiri ibn al-Mughira bin al-Harith bin Abi Zi'ib, wasu Abi Zi'ib bin Hisham bin Shu'ba. Sai ce al-Imam Sheikhul Islam Abu al-Haris al-Qurashi al-Amiri al-Madani al-Faqih ya kawo, ya sha kawo shi. Malami na sha ainihin wato shida a tarjama ta 168, shafi na 444, mujalladi na 7, shine Hammadu bin Salamata bin Dinarin Albasari. Ce masa yana da hadisi a Bukhari da Muslim. Al-Imamu al-Qudwata Sheikhul Islam Abu Salama al-Basri an-Nahawi al-Bazzazu al-Khiraqi har zuwa ƙarshe. Malami na 17 shine wanda ya kawo tarjama ta a cikin mujalladi na wato 8, shafi na 48, ya ce Maliku bin Anas al-Madani. Sai ce huwa Sheikhul Islam hujjatul umma imamu darul hijra. Bai san cewa ba mazhabar da yake kai ba ana cewa al-imamu Maliku Sheikhul Islam, ashe bai ma sani ba. Sannan malami na 18 a mujalladi na 8, shafi 138 da 6, tarjama ta 12, shine Allais bin Sa'ad bin Abdurrahman al-Fahamiyu. Sai ya ce al-Imamu al-Hafizu Sheikhul Islam wa alimu diyar al-Misriya Abu al-Haris al-Fahamiyu ya kawo shi. Malami na 19 shine tarjama ta 112, mujalladi na 8, shafi na 378, shine Abdullahi bin al-Mubarak bin Wadi al-Hanzali. Sai ce al-Imamu Sheikhul Islam alimu zamani wa amirul atqiya fi waqtihi Abu Abdurrahman al-Hanzali maulahum at-Turki, summa har zuwa ƙarshe abin da ya magana. Malami na 19. Malami na 20 wanda da kanshi zan tsaya, tarjama ta 114, mujalladi na 8, shafi na 421, shine Al-Fudail bin Iyad bin Mas'ud bin Bashir at-Tamimi. Yana da hadisi a Bukhari da Muslim da Sunanu Abi Dawud da Sunanu Tirmidhi da makamantansu. Da ya tashi cewa ya al-Imamu al-Qudwatu as-Sabtu, sai ce Sheikhul Islam Abu Ali at-Tamimi al-Yarbu al-Khurasani al-Mujawir bi haramillahi. Yanzu na kawo maka malami guda 20 a cikin malamai magabata, a cikin malamai magabata. Yanzu dama duk wannan karatun baka san shi ba kake cewa an yi abin da ma anzalallahu bi min sultan. Baka sani ba, baka sani ba. To yayi abubuwa da yawa a cikin wannan littafin.
Wanda wallahi akwai abun kunya ga wanda ka rubuta littafin nan a haka, ka bari ya shiga duniyar karatu da masu ilimi, ka kawo abubuwan da duk wanda yake bincike ya san kawai daga barna da kurakure sai ƙarya ke cikin littafin nan. Iyaka kenan fa, iyakar abin da ke cikin littafin nan kenan fa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan na kawo ne yanzu akan maganar da kai ta wa min al-jadiri bi-dhikri huwa anna hadha al-laqab bid'atun fi ad-din. Biɗa ne a cikin addini. Ka ganta nan ka bai da muka ce ga ta a gidanku, duk malamanku da suka haɗa wannan littafin suka fitar da shi, ana kiran Shehu Ibrahim Inyass da Shehul Islam. Bid'atun fi ad-din ma anzalallahu biha min sultan. Akwai matsaloli na aƙida, na kurakurai da tadlisi da wasu abubuwa da har ya kawo wata kisa da yake magana, kuma wai dan zalunci Malam Bakar Maɗaci ya zo yana cewa wai ba mu cewa annabi, ba mu yadda a cewa annabi sayyidina ba. Ya kawo maganganun wasu malamai da wata magana ake ta daban, kuma shi ma ya kawo. In na zo kan ƙadiyar zan kawo abin da ake magana, salatin da izo daga annabi a matsayin tauƙifi. Annabi ya ce ga yadda za a yi. Shin ina da iko in ƙara wata kalma da annabi bai ce a ƙara ba a gurin? Ita ce fa maganar da ake. Shi da kansa ya kawo wasu guraren da bai kamata a canza salatin annabi daga yadda yi shi ba, amma tare da haka ya zo ya lizimta ma mutane wasu hukunce-hukunce da makamantansu. Wannan na kawo maka ƙwaya ɗaya ne kawai cikin maganganun da ka faɗa ka ce ma anzalallahu biha min sultan. Yanzu a littafinka da ka magana, a littafinka da kai magana a nan gurin, a cikin alwahabiyya wa tatawwuriha da ka kawo, sai ka kawo maganan cewa amma almashrabu sani, sai ka kawo cewa almashrabul awr Hurqus bin Zuhair, da ka tashi kawo daga cikin sifofin da aka faɗa akan khawarij, sai kake cewa yuhalliquna ru'usahum kama huwa ma'rufun liman tasaffa kutubahu. A wata riwayar mushammirul izar, sai ya ce walidhalika tarahum yujibuna ala man tabi'ahum bi tashmir sarawilihi. Saboda haka ne zaka gansu suna wajabta ma wanda yake bin su da siya wato ɗage wannan sa. Ai ba mu muka wajabta ba ai. Shi ma wannan sai dai idan malamin ka Shehu Ibrahim Inyass ya ce haka manzon Allah yake sa kaya. Ko maganan cewa an faɗi sifofin ba dole ba ne ya zama to dukkan wata sifa da aka faɗa ta khawarij ba ta da kyau. Daga ciki an yi magana akan karatun Qur'ani da suke yi. Karanta Qur'ani ba shi da kyau ne? Daga ciki an yi maganan gemu. Shehunanku ba suna ajiye gemu ma, kuma Qur'ani bai ishara Annabi Musa ba cewa yana a Harun ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ai daga cikin abin da kuke faɗa na siffofin manzon Allah na halitta akwai abin da ya shafa har yanan kalayin gemun annabi ana lissafa. Magana ɗage wando ba gashi nan ba cikin fidiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyass ya ce annabin zaɓi Mustafa sallallahu alaihi wasallama haka yake sa wando, haka yake sa ka bai wuce idan sawu. Wannan kenan. To da ya zo akwai wata magana da i bayan wannan maganar da i wai mu muke wajabta. A'a, sai dai idan annabi kake kawai farmaki shi kake maganan ya wajabta, to kaga wannan magana da ita ma zan ba shi amsa. Akwai wata magana da yayi na ja mata layi, ya yi maganganu da yawa wannan littafin nashi kaman ilimin ibayar, ashe kuma ɓanna kawai izo izuba a cikin wannan littafin. Wai mai wannan magana ne zai ce ƙultu, sai na ce a shafi na 16, hadha alqawl min Ibn al-Jawzi naqalahu al-Albani fi sahihatihi wa nasabahu ila Ibn Taymiyyah wa dhalika liqisari ba'ihi an al-bahth al-ilmi. Wai al-Allamatu al-Albani ne yake da ƙarancin bincike, saboda haka sai ga mai babban bincike ya zo yana abin nan. Ai ku rubuta da gaske.
Duk duniya ban ga mara tarbiyya a haƙƙin annabi irin shi Ibrahim Yas. Mutumin da zai zo ya ce sun zai yi tafiya ɗan rakiyarsa shine manzon Allah. Mutumin da zai zo ya ce zai sha ruwa, manzon Allah shine zai bashi ruwa isha da hannunsa. To haka ya zo ya ci gaba da yin maganganu da dama da izu'i a cikin wannan littafi nashi. To yanzu dan Allah, yanzu wannan faɗe daga ciki ne. In aka ci gaba da ɗauko maganganun shi ana ta abin nan, yaya za a yi? An kuma ya isa, to ya san inda za mu haɗu. Tun da littafin kafin ya rubuta shi sai da ya bincike. Kawai zuwa zai yi ya zauna a sa program ni da shi, tun da shi ya riga ya rubuta, ba zan faɗa masa ina zan duro mai ba. In dinga ɗaukar littafin ɗaya bayan ɗaya in ce kowa ya sani ai bai rubuta littafin ba sai da ya binciken kowace matsala ya mata ta daƙiƙi ko. To zan bugo waya kawai, matsala kaza da ka rubuta a littafi kaza, shafin ka ka ce kaza, akan wannan nuktan nake so mu tattauna, ka kare ta, shikenan kai. Haka ya kamata a yi. Wannan yana ciki. Wadda haka mun riga mun faɗa irin ababen da suke koyawa ainihin wato mutanensu na rashin tarbiyya a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu ku kalli wannan.
Ayyaye, ga Allah ga halitta. Girman Allah ya ƙare har aka samu halitta. Yaushe girman Allah ya ƙare aka samu halitta? Yes. Kazaka alfana fi zati gairiyatin nafau wa hada daqiqun fasuwala min haswa. Kazaka alfana, haka zalika mu almajiran Shehu Ibrahim mu muke samun fana'i fi zati, a cikin zati. Ba mu ba zati, ba zati ba mu, mu ne zati, shi ne mu. Yace gairiyatin nafau, yace mun shafe wani abu wanda ba Allah ba, ba ma ganin shi. Gaske, ba ma ganin wani abu wanda ba Allah ba. Gaske, Allah kawai muke gani. Gaske. Yace wa haza da kikon kai, kun ga wannan magana da ke faɗa wani irin zazzurfan ilimi ne wanda ya gajiyar da annabawa da waliyai. Haza da kikon fasuwa laina da rasuwa. Kaga wani wanda ba almajirin Shehu Ibrahim ba, ko suɗin kwano bai samu ba. Gaske, ƙwaryar da aka kawo ta muka shanye, muka suɗe, muka karye ta. Mun shanye. Fa inna maqam al-khatmi wal katmi zakahu khilafatu.
Wannan sai idan mun zo maganan cewa komai Allah ne tukunna. Muna nan da halka guda da za mu zo kanta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ga'ar. Wadaka yanzu wannan na ɗauki matsala ƙwaya ɗaya ne kaɗai a ciki. Ka kawo abu ka ce biɗa ce wacce ma anzalallahu biha min sultan. Sai ya zama gata a gidanka. Sai zama matsala ce da tuntuni kafin Shekul Islam bin Taimiyya shi dai sunan ya zama alamin bilgalaba ne a kansa. Akwai da yawa da ake kiransu haka. Kuma in ba a kiran biɗa ne, dan me ku kuka zo kuna barin ana kiran shehin ku da wannan sunan cewa Shekul Islam? Wannan kenan. To da haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Akwai maganganu masu mugun yawa da mutanen nan suke yi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai maganganu da dama da suke yi a haƙƙin annabi. Su in sun yi sai su zauna lafiya, wani ne dai bai isa yayi ba ya zauna ainihin wato lafiya. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu mu dace.
Abubuwan da na haɗu da su na masifa kafin na zo nan, walau kana lam yaka.
Hadda maganan 419 da ake magana za ku ji. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya samu dace.
In ya mutu ba wanda ya san da za a sa shi.
Ba sai da za a bashi bara ce a yi za a tafi fil firdausi niltu makila, ni na mutu dan aljannar firdausi ne, aljannar firdausi zan shiga niltu makila.
Shehu Ibrahim ya riga ya makansa hukunci cewa ai shi dan aljanna ne ma tun a duniya. To wanda ma in an gansu yan aljanna ne, to ya za a yi? Ai kaga ba magana ake ainihin wato yi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace. Haka wannan littafin nashi akwai buƙatar a samu lokaci a bibiyar littafin tun daga farkonsa har ƙarshensa, abin da suke cewa. Sannan bibiyar littafin tun daga farko har ƙarshe wajen yi masa raddi sautiyan zai taimaka idan an gama mutum abin da na ba sai i tattara ya mayar da littafi a matsayin raddi da makamantan abin da ya je rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya samu mu dace. Babu adalci kwata-kwata, babu insafi a cikin rubutunsa. Saboda haka ba komai, Allah maɗaukakin sarki ya samu mu dace. Bari ku ji wata taɓargaza a nan gurin.
Eh, alam ara naran khalidan, har abada ba zan ga wutar jahannama ba. Diga washi me fasarar garwashi kafin ce ba diga washi har garwashin wutar ba ruwan mu da shi, ba za ma mu gan shi ba. To
Asantu bi zikirin Mustafa nafsa.
Na kiyaye kaina albarkar ambatar da nake wa Muhammadu, na kiyaye kaina ba abin da zai same ni sai alheri.
Thumma mallana yantami.
Sannan wanda ya cike da ni barhama ne matafa'i wanda yake zaune a tare da ni da wanda ya tafi ma baya wa baya ƙauna, shi ma na kiyaye shi.
min sakini wa mashi Asantu bihi dini.
Na kiyaye addinin musulunci shi kansa, ni na kiyaye shi da wannan dafayin.
Wa duniya.
Kai duniya ta ma ni na kiyaye ta.
Thumma man tafa'ani.
Kun ga Shehu Ibrahim ya ne kiyaye addinin musulunci da dafa inda i masa. Bari ku ci gaba da yi.
Sannan wanda ya resantu daga gare ni, ‘'ya'yana na ruhi wanda suke nesa da wanda suke kan shimfiɗa, wanda aka same su a kan gado, kayan jiki.
Kilawan wa firashi Asantu bihi baital ilahi.
Ni na kiyaye ɗakin Allah mai alfarma, Ka'aba da ka ganta tsaye.
Wa ma sawa hawalaihi.
Na ga ɗan uwa na cewa sauti bai fita, ban san daga ina ba ne. So an ta samun matsalar sauti tun daga farkon lamarin. A duba mana a gani ana ji yanzu ko har yanzu akwai matsalan sauti ɗin. A duba mana a gani akwai matsalan sauti ko ana ji. A duba mana a gani ana ji yanzu ko har yanzu akwai matsalan sauti. Asali ma akwai matsalan sauti ko ana ji. Ina ga an sa cewa ana ji. To wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka yanzu kun ɓallo wa kanku aiki. Wallahi tallahi kun ɓallo wa kanku aiki. Wannan shine. Saboda haka muna yi muna ɗan shashafawa yanzu da izinin Allah. Sannan gobe Laraba, kan ƴan uwa su manta, wancan karatun da muka fara na wancan littafin za mu ci gaba da shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya fi mana, su kuma Allah ya shirye su. Wannan shine. Akwai wani littafi na Sheikhul Islam bin Taymiyyah, in Allah da zan yi ƙoƙari na a mu fitar da shi, zai taimaka wajen ƴan uwa ɗalibai. Ya ina ganin Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin ne, sunan littafin zan tuna insha Allah daga baya da izinin Allah. A nemi littafin, littafin yana da kyau. Ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.